وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin ayoyinsa wanda ya kamata a lura, shine yake ce alam tara ta'alam, baka sani ba, ya mukhadiban, ya kai wadda ake magana da shi, annallah, cewa Allah, yulujin laila, yakan shigar da dare, fin nahari, a rana, wa yuliji, shigar da annahara, dare, fil laili, a cikin dare, faizidu kullum min kuma, kowanne daga cikinsu sai ya karu, bima na kasa, da abin da ya taɓa, min al'akhari, daga ɗayan. Kun san sa'o'in dare dai awa 24 ne, 12 na dare, 12 na rana. To amma wani lokaci sai Allah ya ɗebi dare ya ƙara ma rana, sa'o'in ranan ya fi yawa. Wani lokaci ya ɗibi sa'o'in ranan ya ƙara ma dare, daren ya fi yawa. Kamar lokacin bazara, rana ya fi yawa, dare ya gajarta. Lokacin hunturu, dare ya fi yawa, rana ya zama gajera. To Allah subhanahu wata'ala ya ce haka yake yi. Wani lokaci yakan ɗibi awa 3 na rana ya ƙara ma dare, wani lokaci ya ɗibi awa 3 na dare ya ƙara ma nara. Wa yake yin haka? Wasakhara shamsa, ya hora rana, wal kamara, da wata, kullum minhuma, kowanne daga cikinsu, ya jiri, yana gudana, fi fulikihi, a cikin falakinsa, ila ajalin musamman, zuwa ajali abin ambatawa, huwa yawmul qiyamati. Anan kaga maganan Allah ya saba da maganan masu science. Su suna cewa ranan nan baya tafiya, duniyan ne take kaman ƙwallo take juyawa. Idan an haska ƙasanku sai ku zama ya zama rana, wanda ranar ta bashi baya sai ya zama dare. Har sukan kawo misali, wani lokaci ana safiya a nan wani gari, an kai dare. To Allah dai ba haka ya ce ba. Ranan ne ya hore ta da watan suna gudana a cikin fulki. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim. Wa anna Allah, cewa Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Zalikal mazkur.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika, wancananka, almazkuru, abin ambato, bi anna Allah, cewa Allah, huwal haqqus sabitu, shine gaskiya tabbatacce, wa annama yad'una, cewa abin da suke bauta mawa, biliya'i watta'i ko tad'una, min dunihi, wanda ba Allah ba, albadilu, banna ne, azzailu, mai gushewa. Su san kuma cewa anna Allah, Allah, wal aliyu, shine maɗaukaki, ala khalqihi, bisa halittansa, bil qahri, da rinjaya, alkabiru al'azimu, mai girma.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara, kai baka gani ba ne, ya abokin zance, ɗaya daga ayoyin Allah, annal fuluka, cewa jiragen ruwa, tajiri, tana gudana, fil bahri, a cikin teku, min ni'matillah, da neman Allah. Allah ya yi haka ne liyuriyakum ya mukhadabina, don ya nuna maku, ya ku waɗanda ake zance da su, bizalika, da gudanan jirage a cikin tekun, ya gwada maku min ayatihi, daga ayoyinsa.
Inna fi zalika laayatin, haƙiƙa akwai ayoyi na lura, ibaran fi zalika a cikin wantananka, li kulli sabbarin, ga dukkan mai haƙuri, an ma'asilla, gabarin sabon Allah, shakurin, mai yawan godiya, li ni'matihi, ga ni'imansa.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
To Allah ya ambaci masu lura da ni'imominsa, ya kira su ya ce sabbarin shakuru. Ma'anan sabbar da shakura akwai bambanci. Asabru wanda Allah ya jarabce shi da wani ibtila'i ya yi haƙuri, shi ake ce masaburu. Shakuru kuma wanda ya da duk Allah abin da Allah ya hukunta a kansa. To Allah subhanahu wataala ya ce ayoyin suna amfanan mai haƙuri ne kuma mai gode ma Allah. Sannan wai za gashi humul mauju, su sha'anin kafirai su kuma lokacin da suka shiga cikin teku sai kumfa ya hau kansu, aka ga kumfa ya taso zai rufe jirgin, kasulali kaman duwatsu, kal jabali allati tazallu min tahtiha, wanda ake shan inuwa karkashinta. Da sun ga halaka da Allah, sai su riƙa kira Allah mukhlisina, suna masu tsarkake addina du'a'i lahu gare shi. Ay du'a bi an yunjiyahum, su yi ta roƙon Allah suna kankan da kai ya tsirar da su. La yad'una ma'ahu ghayruhu, ba sa kiran wani a lokacin ganin bala'i tare da Allah. Falamma najjahum, yayin da Allah ya tsirar da su ilal bar zuwa sarari suka hau tudu, faminu akwai daga cikin su muktasidun mutawassidun, wanda yake matsakaici, bainal kufri tsakanin kafirci, bainal kufri tsakanin kafirci na mutawassidun matsakaici bainal kufri wal imani. Wa minhum akwai daga cikin su man bakin wanda ya wanzu ala kubrihi bisa kafircinsa. Allah ya ce wa ma ya jahadu, ba mai musu na bi ayatina da ayoyinmu. Wa min yana daga cikin ayan Allah alinja'u tsirarwa min almuji daga kumfan nan, illa kullu khatar, sai dukkan mazambaci, ai kafu gaddar kafur mai yawan kafirci ga ni'imar Allah. To haka kafirai suke. An ce Ikrimatu dan Abu Jahli, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fato Makkata, sai ya gudu, don yana daga cikin wanda annabi ya ce in an gan shi ko a ina ne a kashe shi don ya cuci manzon Allah. Da ya ji haka sai ya gudu, ya je ya hau ruwa, ya hau teku zai ƙetare, sai kumfa ya taso musu kamar za su mutu. Da ya ga haka sai ce Allah ka tsirar da mu, in ka tsirar da mu zan koma wajen annabi Muhammadu musulunta. Albarkan wannan da ya sai Allah ya tsirar da shi, shine ya dawo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar matansa ya musulunta. To shine Allah ya ce akwai masu cika alkawari kamar irin wannan da ya ce Allah in ka tsirar da mu lallai za mu bi. To ya bi din, akwai wanda suka dawwama cikin kafircinsu. Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ai ahlun Makkata, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, wa hashau, ku ji tsoron yawman rana na nan na zuwa, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai wadatarwa ga barin ɗansa, fihi a cikinsa, shay'an wani abu, wala mauludun, ko ɗan da aka haifa, huwa shi ba zai zama jabin an waladihi mai isar ma mahaifin an walidi ga mahaifinsa ba shay'an wani abu.
Inna wa'adallah, haƙiƙa alkawarin Allah, bil basi, da tashin kiyama, haƙun, gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ya ruɗe ku, anil islam. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar wani mai rudi, shine shaidan, ya ruɗe ku da Allah a cikin hilmihi, haƙurinsa. Allah kana ta yin abu sai ta maka haƙuri, maka talala mai kaman sake, kar wannan ya ruɗe ka. To Allah subhanahu ta'ala yana cewa kowa ya ji tsoron ranar da mahaifi ba zai iya mahaifiya komi ba, mahaifiya ba za ta iya mahaifi komi ba. An ce ranar da ya zo, ranar da mahaifi zai ga ɗansa, mahaifiya za ta ga ɗanta, ta ce, "Na haife ka, ka zauna a ciki na, nai maka kaza," ta lissafa abubuwa da yawa. "To a yau saka mini abin da na yi maka, ba ni lada ɗaya." Sai ta ce, "A yadda kanka." Haka nan uba, haka nan kowa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ce, amma wannan a cikin haƙƙin kafirai ne, amma haƙƙin mumini ba zai zama haka ba. Can yana cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Amma shi mumini, idan ɗansa ya kai wani hali, Allah zai shigar da ɗan wuta, sai uban ya ce, "Ya uba, ya ubangiji na, aikin da na yi ba ni kaɗai ba ne, da shi da na yi na yi." To dan aljanna Allah bai sai bata mashi rai, sai ya ce, "To shigar da ɗansa cikin aljanna ɗin." Alladhina amanu alhaqna bihim dhurriyyatihim, ji Allah subhanahu wataala. To haka nan addu'a wanda mutum yake ma babansa, zai ga wani babban daraja, ya ce, "A wannan ina na samu, ya ubangiji?" Ya ce, "Albarkan addu'an ɗanka da ya maka bayan mutuwa." Ɗan aljanna zai shiga aljanna, sai ya ce ma ubangiji, "Aina waladi, ina ɗana yake?" Sai Allah ya ce, "Eh, to aljannan ne ya shigo, amma aikin shi ba zai iya kawo shi inda kake ba." Sai ce, "Ya Allah, ai tare muke yi, da nawa da nashi ne." To shine ala kulli halin abin da yake amfanan mumini addu'a. Idan kai aikin kirki zai sadu da mahaifinka, an kai sadaka zai sadu da mahaifinka, in kai addu'a zai samu da mahaifinka. Nan ne za ku guje ma yau mai firul mar'u min akhihi. Dama kamin ka je ka tanada masa abin da zaka bashi. Dama idza ma tuna adama in qada amaluhu illa min salati. In dan adam ya mutu, aiki ya yanke sai abu uku. Ɗaya daga cikin abu uku nan, ya bar sadakatun jariyatun, sadaka wadda ke gudana, ladansa yake gudana, kamar ginin masallaci, ginin makaranta, haka rijiya, yin kwalbati inda mutane za su wuce. To wannan aikin bai yankewa. Ko ɗa na gari wanda yake ma uban addu'a, wato ɗa na gari ala kulli halin ya zo addu'a ko suna aka zo ce ai mahaifan mu addu'a, kaga aikinsa bai yanke ba. To ala kulli halin mumini yawaita irin wannan. In kana da hali ka yi rijiya, sadakatun jariyatun ne, mutane su sha ruwa. In kana da hali ka ga wuri yana fadawa, ka darko ne ka gyara, sadakatun jariyatun ne. Kai imani ma yana da reshe 73, adana ha imadatul aza ne tsariki. Ko da kana tafiya ka hanya baka da abin bayarwa, wannan ne baka rasa bayar da shi ba. Sai ka ga wuka in an bashi zai cuci wani, cire a hanya. Kaya zai soki wani, ka cire shi. To ala kulli halin abin da ake so mutum yawaita kenan. Idan ranar ya zo, to wannan ɗa zai amfani uba, in dai har yana addu'a, uba zai amfani ɗa. Na'am.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allaha indahu ilmu sa'ati mata taqumu. Wannan aya zuwa ƙarshe ya sauka ne dalilin wani kafiri da ake ce masa Harisu ibn Amr. Ya zo wajen manzon Allah, wai yana neman kamar zai kure annabi. Ya ce, "Annabi, ka gaya min yaushe za a yi tashin kiyama." Ɗaya kenan. Na biyu, na haka rami Na yi shuka a ciki, yaushe ruwa zai fito? Na uku, matana tana da ciki, cikin nan namiji ne ko mace? Na huɗu, ana son ka gaya mani me zan yi gobe. Na biyar, ina so ka gaya mani wani ƙasa zan mutu. Wannan ka gaya mani inda kai annabi ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ba shi amsa, inna Allah indahu ilmu sa'a. Ilimin sa'a alkiyama dai yana wajen Allah, bai gaya ma kowa mata ta ƙomu. Duk rigiman mutum sai ya ce in ka ji ma waɗanda ba son Allah ba, za ka ji nan duniya nan gaba ta sheka miliyan kaza za ta yi kaza, saboda hauka shi bai da za a yi tashin kiyama ba. To Allah subhanahu wataala ya ce tashin kiyama nan dawwama. Don an tambaya ne mata sa'atu, sai ya ce wanda ya tambaya ma bai fi wanda aka tambaya sani ba. Ya ce fa habirni an ammarati ya dinga an talidal amata rabbata wa an talil hufar al alata yatadawaluna fil bunyan. Wanda duk waɗannan abubuwa da Annabi Muhammadu ya faɗa ya bayyana yanzu na alamomin tashin kiyama ba. An taridal amata rabbataha, baiwa ta haifar da kuyangenta. Duk Masar masu mulki za ka ga 'ya'yan bayi ne. Wa an taral huffatal urratal alata, ka ga masu tafiya tsirara wanda ba su iya sa takalmi ba a birane suke da manyan gari, ƙauyawa kenan. Za ka tarar da duk babban gida daga gani a ƙauye, ai asalinsa mutumin ƙauye ne. Ya ta dawalu na fil bunyan. To wannan Allah subhanahu wata'ala bai gaya ma kowa ilmu sa'ati bai ce ba zan gaya ma kowa ba. Sannan wai nazilil gaisa ko yanzilil gaisa, Allah shi yake saukar da ruwa bai wakatin da lokaci ya alamuhu da ya san shi. A nan akwai magana, Allah ya ce shi yake saukar da ruwa lokacin da yake so. To amma sai muka kawo wani lokaci yanzu sai a ce maka a hasashen yau za a yi ruwa mai yawa a gari kaza, za a yi ruwa mai yawa a gari kaza a hasashe. To kar ka ga an yin ka ce wai su waɗannan mutane sun san gaibi, ba sani ba. Abinda kawai suka gano, halakal insana ne allamahul bayana. Allah ya halicci mutum ya sanar da shi bayani. To ta bayanin ne za a gano falaki na tabbata yana tafiya iri kaza, in abu kaza da kaza suka haɗu a iya yin ruwa a lokaci kaza. Shi sa ma sukan hutar da kansu ce ai a hasashe ba tabbaci. To Allah subhanahu wataala ke ce shi yake shaukar da ruwa da lokacin da ya so, lokacin da ya sani, ba lokacin da kake zato ba. Don kaji wani ya ce za a yi ruwa lokaci kaza, ba gaibi ba ne, bincike ne Allah ya ganar da shi wani abu ba duka ba. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifan uwa, a zakarun am unsa, namiji ko mace. Wala ya'lamu wahidan min salasati, ba wanda ya san ɗaya daga waɗannan abubuwa uku gairullah, sai dai Allah ta'ala. A nan ma yanzu an samu ci gaba a sashin likitoci. In ka kai matarka asibiti aka yi wani sikanin, sai ya ce maka ai ɗa namiji ne ko ya mace ce, kuma za a haife ta zuwa lokaci kaza a rana kaza, kuma haka ɗin yana faruwa. To karka ce a'a sun san gaibi, ba su sani ba. Shi ma duka yana daga cikin halakal insana allamahul bayana. Saboda me? In yana so ya gane, ya gaya maka ranar da zaka kwanta da matanka ka samu ɗan, in zai gane ba. Dan ba kwanciya dai ake samun ɗa da mace ba. Ka kwanta so 100 Allah bai haifi ɗan ba. Ai digon mani ne guda ɗaya wanda Allah ya ga dama ya yi ɗan da shi. To duk rigimansa ba zai ce maka kwanciya da kai da matanka na rana kaza za ka samu ɗan ba, bai isa ba. Sannan idan mani ya shiga cikin mahaifa, an gaya, Alkur'ani ya gaya mana zai hali uku: zai zauna a mani kwana 40, zai zama gudan jini kwana 40, zai zama tsoka kwana 40, sannan a hura mashi rai. Shi sa ake yin idda wata 3 da kwana 10, kwana 120 kenan, wata 3 kenan, kwana 120. In dai akwai ɗa a ciki zai motsa. To sai ya kai wannan kwanakin sannan a hura masa rai. To don Allah ka tambaye shi lokacin da ciki bai kwana 40 ba, namiji ne ko mace? Ƙaryansa, ba zai yiwu ba. Ba zai iya gane cewa namiji ne ko a'a. Da alama dai a fitsarin matanka lalura ya shiga. To amma wani iri, namiji, mace? Allah ce ni na san kayana. Sannan kuma Me yasa suke ganowa namiji ne? An faɗa dama, an riga an hura masa rai ne. Sai Allah ya ba su dama suka yi wani na'ura mai ɗauko hasken cikin, sai ya ɗauko hasken, ga ɗan nan a kwance ana ganinsa, ga irinsa. To wani dalili yakan sa su ce awa kaza za a haihu? A'a, daga bayanin ne ɗa kamar dai kaya ne ka ajiye a wuri kankani, to kayan nan yana karuwa, ɗan nan yana karuwa. Sun tabbatar a cikin awansu idan mizanin nauyinsa ya kai kaza zai fita, duk sanda ya kai nauyi kaza za a haife shi. To idan suka gama kirgawa, to a kowane rana nauyin nawa yake karawa? To idan ya kai rana kaza ko zai kai adadin nauyin da za a haife shi. To shine kawai zai zuke maka lallai matanka ɗa namiji ne kuma za a haihu rana kaza. Ba wai sanin gaibi ba ne, sanin bayani ne daga Allah. Khalaqal insana allamahul bayan shine. To Allah subhanahu wataala ya ce babu wanda ya san abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun, ba wata rai da ta san ma za ta gadan, me za ta yi gobe, min khairin na alkhairi, aw sharrin ko sharri. Shi yasa malamai suke cewa na abun nan, arihi nafsaka min at-tadbiri fa ma qama bihi ghayruka la taqum bihi ala nafsika. Duk yadda kai a rayuwanka ka ce gobe zan yi kaza, to yana yi wa Allah ya baka daman ka yi, amma wanda baka shirya ka yin ba ma sai ka yi. Da yawa wanda baka shirya za ka yin ba sai ka yi. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa ba wata rai da ta sani mene za ta yi gobe, Allah ya sani, min khairin aw sharrin. Yana yi wa ka gama abinci za ka ci a gida, kai a imanin ka naka ne, Allah bai rubuta nakan ba ne. Sai ka zauna sai a ce ga baki, sai ka wanke hannu ka mika musu. To Allah ya san wannan. Yana yi wa baka san wani zai mutu gobe ba, yau sai aka ce ka je janaza, a tsarin ka yau ba zuwa janaza, shi ma ka sani ne. Yana yi wa a'a a kira ka wani wuri wanda dole ka je. To Allah subhanahu wataala yana cewa wannan duka gaibi ne, babu wanda ya sani sai Allah. Duk abin da kaga kayi yau dama da sanin Allah, kuma ya rubuta sai kayi. Duk inda kaga ka zauna a yau dama Allah ya rubuta sai ka zauna. Adadin numfashin da za ka yi a wannan wurin na 124,000 da kake yi a yini sai ya fita sannan ka je wani wuri. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san inda za ta mutu, ba ta isa ba. Wa ya'lamu huwa, Allah ya san shi ta'ala, innahu Allah alimun masani ne mai kulli shay'in ga dukkan komai, khabirun mai ba da labari. A nan ne aka ce wata rana Annabi Suleimanu yana zaune, sai mala'ikan mutuwa ya faɗo fadansa. Da mala'ikan mutuwa ya faɗo fadansa sai ya ƙura ma wani ido, ashe lokacin mutuwan shi ya zo. Mutumin ya ce, a'a, wannan da ya ƙura min ido ban gane ba. Hankalinsa ya tashi, sai ce, Annabi Suleiman, mutumin nan ba ya ƙura min ido, na ji kuma na damu. Annabi Suleiman ya ce, me ya kawo ka? Ya ce, ai ni mala'ikan mutuwa ne, na kuma zo in ɗauki wannan. Domin an ce da mala'ikun mutuwa suna fitowa mutum zahiri, sai da suka zo mala'ikan mutuwa ya faɗa da Annabi Musa, aka ce su dinga ɓuya. To daga nan ne kai wai shi wannan mutumin, abin mamaki, inda Annabi Suleiman yake yana Sham ne, kuma Allah ya ce ya ɗauki ransa a wannan lokacin kuma a Hindu, gashi kuma a Sham, ga mutumin da za a ɗauka yanzu a Sham, ga mala'ikan mutuwa a Sham, kuma an ce a ɗauki ran shi yanzu yanzu na a Hindu. Da ya ji tsoro sai ce, Suleiman, taimake ni da Allah, mala'ikun nan su ɗauke ni, a shaidanunka su ɗauke ni su kai ni can dutsen Hundu, ai zan tsere mishi. Sai Suleiman ya ce ku ɗauke shi. Suna ɗaukan suka wuce can, sai mala'ikan mutuwan yana cewa dama mamaki da ke yi, Allah ya ce in ɗauki ran shi yanzu yanzu a Hindu, kuma gashi gabanka, ashe haka za a yi, ashe haka za a yi. Kaga dalili ba ya gudu ba. To saboda haka in za ka gudu wa mutuwa ka gudu duk inda ka shiga, walau kuntum bi burujin mushayyada, duk inda ka shiga ai tana kallon ka, ina masu tsaro, ina bindiga, ina mazurai, ina kaza, ba sai ka ganta ba, kamar inda ba a ganin corona ko da an gama tanadin nukiliya, an gane menene da sauransu, Allah ya ce bari ya aiko corona, shikenan ka gama tanadin ka gani na ruwan Allah.
Ya buge kawai, kana zaune masha ko dan kankanin abu sai ga an tafi lahira, wannan ya tafi, wannan ya tafi, baka iya kamai ba. Saboda haka ya kamata a lura, Allah dai ya ga dama ya ƙyale mu kawai, amma wallahi Allah bai ga dama ba, hanyar da zai yaƙe ka guda da wani na maruzu fa cewa yayi Allah ne shi yayi da'awa har yayi faɗa da Annabi Ibrahim, har ya jefa Annabi Ibrahim wuta. Da Allah ya tashi gamawa da shi, sauro ya gama da shi ba. Sauro ɗin nan da kake gani, in ka sa yatsa ka mutsuke shi ka murje shi, ba za ka gan shi ba. Allah ya ce je shiga hancinsa, aka shiga hancinsa da dinga ɗanɗasansa, da dinga ɗanɗasansa, ya ce a dinga dukan kan, aka dinga dukan kan, aka dinga dukan kan, sauro ya ki fitowa, ya mutu. Sadaka Allah subhanahu wataala yana maka wa'azi cewa mafatihul gaibi dai na bi kulli shay'in khabir bi badinihi ka zahiri. Rawal Bukhari an Ibn Umar, Bukhari ya rawaito daga dan Umar hadisu mafatihul ghaib hamsatun inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah ya ce mafatihul gaibi guda biyar ne, su ne wanda muka karanta yanzu, haka ya zo a cikin hadisin manzon Allah zuwa ƙarshen aya.
سورة السجدة مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Suratu Sajda makiyatun, annabi yana zaman Maka aka saukar da wannan sura. Wahiya ayoyinta 30 ayatan, ayoyi 30 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim, alif da lami da mimi. Allahu alama bi muradihi bihi, Allah ya san nufinsa da wannan kan harfa. Tanzilul kitab, saukar littafi alqur'ani. Mubtada'un la raiba shakkun, ba kokanto fiye a cikin sa, khabarun awalun nan min rabbil alamin, daga ubangijin talikai ne, khabarun sa'an. Am ayaquluna, bal yaquluna, suna cewa iftarahu Muhammadun, annabi Muhammadu shi ya kagi Qur'ani. La, annabi bai kaga ba, bal huwa alhaq, shi gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, litunzira bihi qauman, don ka gargadar da mutane, waɗansu mutane, bihi da alqur'ani. Ma atahum min nadhirin, wani mai gargaɗi bai taba zuwa masu min qablika, gabanka, dan Makka garin annabi ne, Allah bai taba kawo wani annabi garin ba sai zuwa annabi Muhammadu. Idan ma annabi ya zo, ba ya zo a matsayin risala ba ne, ya zo ko kamar yadda Annabi Ibrahim ya zo ya gina Ka'aba da shi da Ismail, sai dai annaba zo, amma dai wani annabi bai taba zuwa garin Makka ba. La'allahum, ko su, yahtaduna, su shirya, bi in zalika, da gargadinka. Allahu allazi khalaqa samawati, Allah ubangijin nan shine ya halicci sammai wal Allah da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin kwanuka shida. Awwaluha, farkonta al-ahad, wa akhiruha, karshenta al-jum'atu, juma'a. Sun masawa, sannan ya daidaito alal arshi, bisa gadon mulki, shine al'arshi. Wa huwa fil lughati saridul mulki, gadon mulki, istiwa an yaliquhu bihi, daidaituwa da yake dacewa da shi. Mutanen da suka san Allah ba su duba sai ce al-istiwa'u arabnahu wa kayfiyatuhu jahilnahu. Da aka ce ar-rahmanu alal arshi sawa, to mun san abin da ake ci istiwa'i, amma ya yake ba mu sani ba. Kar ka ɗauka cewa na daidaito akan kujera, na daidaito akan kaza, irin na Allah kenan. Shi sa idan sun zo masu tafsiri sai ce istawa alal arshi, Ya daidaitu akan al'arshi, sai ya ce irin daidaito wanda ya dace da shi, shi ya sani. Malakum, me ya same ku, ya kuffaru Makkata, ya kafiran Makka? Malakum min dunihi min waliyin, ba ku da wani majibanci min dunihi, wani Allah, ai gairihi, waninsa, min waliyin, ismu ma bi ziyarati man, ai nasirin wala shafi'in, ko mai ceto, ya dafa azabahu, wanda zai tunkuɗe azabansa, an kun gabanin ku. Afala tanzu tatafakkaruna, shin ba za ku yi tunani ba? Haza, wannan ku ba da gaskiya. Wannan sura ana daga cikin suran da ake ce mata munjiya. Surori ne masu tsirarwa, Annabi Muhammadu yana karanta su. Shi Sajida yana cikin munjiya, an ce Annabi baya bacci sai ya karanta kullum. Yasin ma yana cikin munjiya, Suratul Waqi'ati ma yana ciki, Suratul Malik yana ciki, Muzammilu, Layl, Kafiruna, Ikhlas, Ma'awuzatain. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su munjiyat. Allah yana tsira da mutum yana karanta, saboda haka Annabi yana yawan karanta Suratul Sajda.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Yudabbiru amra, Allah shi yake shirya al'amari, mina sama'i, daga sama, ilal ardi, zuwa ƙasa, muddatar duniya, zamanin da duniya zai dawwama. Kamar yadda aka ce muddatul duniya a wajen munasaba na Ubangiji kwana 7 ne kawai, kwana 7 ne kawai akan mashhuri tsakanin, domin tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu shekara 1000 aka samu. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim shekara 1000 ne. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000 ne. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1000 ne. Tsakanin Annabi Isa da Muhammadu sallallahu alaihi sallama shekara 650. To sauran ne muke ciki. Shi sa manzo Allah ya ce an aiko ni ne da la'asar, an aiko ni da la'asar, sakaliya la'asar din ta kusa fadawa. To sauran kenan muke ciki. Ya yake cewa Aliya ya kare ko wannan annabi ya roki kaza ya wuce, annabi ya roki kaza duk wuce. To Allah subhanahu wataala ya ce mu muke shirya lamari makin abin da muka ga dama duniyan ya zamo, lokacin na yi sai a tashi. Shi yasa wajen Allah duniyan kwana 7 ne. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kaga wani lokaci kuma zaka ji in an koma wajen hisabi, fi yawmin kana miqdaru 50 alf sanatin, shekara 50,000. To ala kulli halin, ko yaya ne dai ba, Allah ya ce ni nike shirya komai da zuwan duniyan da zaman duniyan da abin da za a ci da abin da za a sha, mu ke shiryawa. Sun mai arju ilaihi, sannan al'amari ya koma ga Allah, wata tadbiri da shirin, fi yawmin, a cikin wani rana, kana miqdaruhu, wanda gwargwadonsa ya zama alfa sanatin, shekara 1000, mimma ta'udduna, daga irin kidayanku, fi duniya, a duniya. Wa fi suratin, a cikin wani kara sura sa'ala, surat fi surati sa'ala 50 alfa sanatin, wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar kiyama. Shi Allah fa bayan da bai iya tasrifin sa ba. Kafiri in an tsaye da shi wajen hisabi zai zauna ya ga kamar ya zauna shekara 50,000. Shi ko mumini har a gama hisabin har je gidan zai ga kamar ai sallah ne, ai sallan azhar a tashi. To shine ya ce wa huwa yawmul qiyamati li shiddati, saboda tsananin tsoronsa, bin nisbati, amma ta dangantaka zuwa kafiri. Wa man mu'minu, amma mumini wannan rana fa yakunu akhaffa alaihi, zai zama mafi sauƙi gare shi, min salatin maktubatin, fiye daga sallah abin farlantawa, yusalliha, da yake sallatin tafi duniya, duniya, kama ja'a, kaman yadda ya zo a cikin hadisi. Shi sa ake so ka tsaya ga Allah. In ka tsaya ga Allah sai Allah ya tsaya maka. Ranar kiyaman nan waɗansu za su tsaya tsawon lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ibadan Laisu bi anbiya wala shuhada. Allah yana da wasu bayi ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne. Ya kabiruhumul anbiya wa shuhada, amma annabawa da shahidai suna gibdan su zamo kamar su saboda matsayinsu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutane suna razana ranar razana, su ba su razana. Mutane suna tsoro, ba su tsoro. Su an ba su daman su zauna ƙarƙashin al'arshi ranar da ba inuwa sai inuwansa. To irin waɗannan mutanen ne hisabin su zai zamo kaman a ce ka je an kira sallah kai azhar, ka je ka tafi kai sallah har sun gama shiga aljanna. Su ko waɗancan mutanen za su zauna kaman sun shekara 50,000 saboda hayaniyar da suka zo a duniya. Zalikal khaliqu, wancanan ka Allah mahalici, almudabbiru mai gyara, alimul ghaibi shine masanin abin da yake ɓoye, wa shahadati da abin da yake sarari, ai ma gaba min al khalqi daga halitta, wa ma halara da abin da ya halarto. Al-azizu shine buwaye, almani'u fi mulkihi mai hana kai a cikin mulkinsa, arrahimu mai rahama bi ahli da'atihi da mazuwa biyayyansa.
الذي أحسن كل شيء خلقه، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Zalikal khaliqu, wancanan ka mahalicin nan, almudabbiru mai gyara, alimul ghaibi shine masanin gaibi, wa shahadati, wa huwa al-azizur rahim. Alladhi ahsana, wanda ya kyautata, kulla shay'in dukan komai, khalaqahu da ya halicce shi, bi fatihi lami khalaqahu fi'lan maliyan, in ya zamo khalaqahu kenan na sibadan, wa bi sukuniha ko kulla shay'in khalqahu badal ihtimalin. Wa ba da khalqal insan, ya fari halittan mutum Adamu kenan, min dinin daga ɗanyen ƙasa. Sun maja'ala naslahu, sannan ya sanya ‘ya'yan Adam zuriyatahu min sulalatin daga gudan jini, min ma'in daga ruwa, mahinin mulakantacce, la'ifin mai rauni, huwa nutfat shine mani. Sun masawa, sannan ya daidaita ai halka Adam halittan Adam na wani fafihi, ya hura a cikinsa, min ruhihi daga ruhinsa, ai ja'alahu hayyan, ya mai da shi rayayye, hasasan mai motsi, ba da an kana jamadan bayan ya zama sandararre. Don rigiman kowa ba inda ake sai da rai. Duk ka gama rigiman ka, ka iya kokoyon Allah, ka samu wani abu ka suranta mutum, ga hanci, ga kaba, ga menene da sauransu. To amma horaren mu gani mana. Duk abin da ka dama za ka iya halitta ka kwaikwayi Ubangiji, amma wajen horaren ya gagara. To kaga ko a nan duniya Allah subhanahu wata'ala in yana son ka samu wani abu sai sa kai biyayya, in kai biyayya sai ka samu. Ana wani hikaya cewa idan ka ga zuma da darnako ne, za ka ga halittansu ɗaya tare, dukkan wannan zuma ne, shi ma zuma ne. To wasu ya samu zuma ya ce, "Zuma, me yasa ne kullum kai ake girmama ka, ake maka gida, ana girmama ka, ni ba a girmama ni saboda ban iya zuma ba?" Ya ce, "To shikenan, ka bi ni makaranta an karantar da kai." Ya ce to. Ya ta bin sa, ya ta bin sa har ya sakan gidan zuman, saura ya rage ɗiga zuman, sai ce hannu wannan ne na iya. Sai suka saba, ya kore shi. Da ya kore shi har yawan ɗiga zuman zai iya sakan, amma dai zuman bai yiwu ba. To ala kulli halin, subhanahu wataala, duk ka gama abinka, duk ka gama abinka, Allah ya riƙe ruhi na wajensa. Shi yasa in an ce ya salo na kanin ruhu, ka ce qul ruhu min amri rabbi. Duk ka gama, in ka je ka samu wani abu wanda bature ya kera mutum mutumi kamar zai magana, yayi maganar mu gani mutum da ba Allah ba ne. Kuma ka ji abin mamaki, duk wani kwamfuta su a gama, ka gama kwakwalwar naka, sai mai kwakwalwar Allah ya zo. Ko duk a gama wani injin mai ƙwaƙwalwa, to ba shi ya aikin da kansa mana.
Ina, sai na Allah ya zo, sai ya zo ya taba shi sannan shi ya duk jirgin sama da rigimansa da kwakwalwansa da sauransu ya tashi mana, ai ba zan iya tashi ba sai na Allah ya zo ya shiga sannan ya aikin. To wannan Allah subhanahu wataala yake cewa shi ke kyautata dukkan komai. Wa bada'a khalqal insan, Allah ya fa misla summa sawwahu, sannan ya daidaita shi wani fafi min ruhi. Waja'ala lakum sam'a, ya sanya muku ji, li zuriyatihi, ga zuriyansa, bi ma'anar asma, wal absara, da gani, wal af'idata, da zuciya, al qulub. Kalilan, kankani ne ma ƙwarai, tashkuruna, kuke gode ma Allah. Ma'ana ba a godiyan Allah da yawa. Ma za'idatun mu'akkidatun lil qillati. Na'am.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Na'am. Wa qalu, sai suka ce, ai munkiril bas, masu musun tashin kiyama, a idza ladilna fil ardi, shin yanzu in mun bace cikin ƙasa, ma'anan sun mutu kenan, gibna, muka faku, fiya, a ciki, bi an sirna turaban, muka koma ƙasa, muktaladan, mun cuɗanya da naman mu da ƙasa, a inna, shin yanzu mu za mu zamo fi khalqin jadidin, a cikin sabon halitta? Masu faɗin haka masu musun tashin kiyama ne. Istifhamu inkariyin bi tahqiqil hamzataini, a inna ko ayinna ko ayinna, wa tasil saniyati takali alifin bainahu fil wajhaini. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce masu faɗin haka, balhum, su kafiruna, masu butulcewa ne, bi da qa'i rabbihim, daga muwa da ubangijin su, ba su da tashin kiyama. Nan.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Qul, ka gaya masu ya Rasulallah, ya tawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa zai karɓi ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakalta akan ku, bi qabli arwahikum, da karɓan rayukanku, summa ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga Ubangijinku ne ake mai da ku. Allah subhanahu wataala ya girmama mala'iku, kamar mala'ika Israfilu, kamar mala'ika Isra'ilu, kamar mala'ika Jibrilu, kamar shi wannan mai karɓar rai ɗin. Allah subhanahu ta'ala ya girmama su, ya sa abun a hannunsu. Shi mala'ikan mutuwa a kowane rana shi ne wakili na karɓar rayuwa. Ya sa dukkan halitta gaba ɗaya sunayensu na tafin shi, kullum sai ya duba sau biyar. Kallon za ka gudu mutu ka gudu. Mala'ikan nan saboda me? Idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Abun yana hannunsa, sai ya duba kowane rana sau biyar, lokaci na yi ba za a wuce ba. To Allah ya ce, to in ma kuna musu ba za ku mutu ba, ai na riga na gama, na mika ma mala'ikan mutuwan nan Azra'ilu, yana nan yana bin ku sau da kafa duk inda za ku je. Allazi wukila bikum, wanda aka wakkala zuwa gare ku, nam ai bi qabli arwahikum, da karɓan rayukanku, summa ila rabbikum turja'un, sannan za a maishe ku ne zuwa Ubangijinku a haya'an rayayyu, wa yajazikum, ya saka muku, bi a'malikum, da ayyukanku. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Walau tara, da zaka gani ya Rasulullah, idal mujrimuna, yayin da mujrimai, alkafiruna, kafirai, na kiso ru'usin, sun kuyar da kanansu, inda rabbihim, wurin ubangijinsu, mudadi'una, suna masu sun kuyarwa ƙasa ƙasa, haya'in, don kunya, ya na suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, Absarna ma ankarna min albasi, mun ga wanda muka yi musu na tashin kiyama, yanzu kan mun yadda gaskiya ne. Wa sami'na, mun ji, minka, da gare ka, tasdiqa rusuli, gasgata manzannai, fi ma kazzabnahum, cikin abin da muka ƙaryata su, yanzu kan mun gani zahiri. To Allah, roƙon mu farji ina ka mai da mu ila duniya, zuwa duniya, na amal salihan, za mu aikata aikin kirki, fiha, a ciki. Inna la muqinun, mu masu yaƙini ne al'ana, yanzu, cewa akwai lahira, akwai hisabi. Fa ma yanfa'uhum zalika, haka din bai amfanin su. Nadama akwai lokacin sa, akwai lokacin da nadama bai amfani. Matukan ka shiga kabari kai nadama, aikin banza ne. Kana da rai ne za ka yi nadama, shine mai gaya mai tandamu haisu la yafudin nadamu wala yaqulu uzur an law ta'lamu. A'a, a nan Allah zai ce ina, ai in an riga an shiga kabari, barzahu ya riga ya shiga tsakani, an yi lahira kenan, babu dawowa duniya. To Allah subhanahu wataala yana cewa ba zai amfane su ba. Wa jawabu law, da Allah ya ce law tara idh zalimuna, la ra'aita, da kaga amran, wani al'amari, fazi'an, mai tsoratarwa. Qala ta'ala.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce laushi na da musu la'ataina, da mun ba, kulla nafsin, kowace rai, kowane rai, hudaha, shiryanta, fata ta ta shirya da imani wa da'ati, da biyayya, bi ikhtiyarin min ha, da ganin damanta. Walakin, amma, haqqal qawlu minni, zance ya tabbata daga gare ni, ni Allah. Huwa, wannan zancen shine da Allah yake ce la'amla anna jahannama, wallahi sai na cika wutan jahannama, minan jinnati, daga aljannu, wan nasi, da mutane, ajma'ina, baki ɗaya. Wa yaqulu lahumul khazanatu, masu tsaron nan na wuta za su ce, idza dakhaluha, idan sun shige ta, fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima nasitum, da abin da kuka manta, min nasitum liqa'i yawmikum, kun manta gamuwan da za ku yi da wannan rana, bitarkikumul iman, inna nasinakum, mu ma mun manta da ku, taraknakum bil azab. Wa zuqu, ku ɗanɗani, azabal khuldi, azaban dawwama, bima kan kuntum, da abin da kuka kasance, ta na kuna aikatawa. An ce shi mala'ikan mutuwan nan da aka wakala yana da wakilai 500 a hagunsa, yana da wakilai 500 a hannun damansa. Idan kafiri za a ɗauki ransa, to na hagun nan zai tura ce ku je ku karɓo ransa. To za su sa wani ƙugiya a jikinsa, duk inda gaɓoɓin ɗan adam yake 363 ɗin nan za su fisga. Idan sun fisgan nan zai ƙara, wanda ɗan adam ne kawai bai ji, dabbobi suna ji, shi kafirin zai ƙara kenan. Idan ko mumini ne sai ce to ku na dama ku tafi. To idan sun zo karɓan nan sai su dinga ba lallashinsa lallashinsa, inda za ka je nan ba wurin tsoro ba ne. La takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yace ku zuwa? Yace nahnu awliya'ukum bil hayati dunya wa fil akhirah. Me zan samu a can? Wala kun biya ma tashtahi anfusukum wala kun biya ma tad'un. A ina? Nuzulan min ghafurir rahim. To a nan haka dai Allah zai ce ma yan wuta mun manta da ku kamar yadda muka manta da gamuwa da mu na wannan rana. Inna ma yu'minu na.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا، إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
To an gama faɗin matsayin kafirai da halin da za su shiga, sai aka shiga cikin maganar mu'mini. Ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, iyaka masu imani da ayoyinmu alqur'ani, allazina su ne wannan idza zukiru, in an masu wa'azi, biha, da alqur'ani, harru, sai su sunkuya su faɗi, sujjadan, suna masu sujada, wasabbihu mutalabbisina, suna masu cuɗanya, bi hamdi rabbihim, da gode ma ubangijinsu, Ai kalu su ce subhanallah wa bihamdihi, wa hum su la yastakbiruna, ba su a girman kai, anil imani, gabanin imani, wa da'ati, da biyayya. Tatajafa junubuhum, sannan halayen waɗannan masu imani, gefensu inda suke kwanciya yana nisanta anil malaji, ga wurin kwanciya, mawali al-ildija, wuraren kwanciya, bi farshiya, da shimfiɗan da duk mumini bai iya bacci tun daga farkon dare har ƙarshen dare. Da daddare zai tashi ya tsaya yana bin Allah. Li salatihin, saboda sallan su, billeli, da daddare, tahajjudan, sallan tahajjudi. Yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, khawban, dan tsoro, min iqabihi, daga uqubansa, wa dama'an, da kuma kwaɗayi, fi rahmatihi, a cikin rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna infaki, ma'ana suna ciyarwa, fi sabilillah. Waɗannan shine su ban muminai ya tasaddaquna fala nan. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Aka rubuta akwai tambaya. Wannan yana cewa, don Allah malam, a gaya mana mutumin da ya cancanta ya sami wannan kwarkwara, wani hanya za a bi a samu kwarkwara?
To kwarkwara dai inda ake samun sa, kamar yadda shari'a ya ce, inda aka je yaƙi, amma yaƙin na musulunci, aka ci garin da yaƙi, aka kamo waɗanda aka kamo suka zama bayi, mata da maza. To waɗannan sun zama bayi a musulunci, su ne in an same su ake yin kwarkwara da su waɗannan bayin, ko hanyar da kai aka je yaƙin shigo shigo a cikin ganimanka, ko hanyar a'a dukiyarka ne ka ɗauka ka je ka sayar a kasuwa, wanda ya saya da kuɗi ta zama baiwarsa. Haka nan bawa, haka ake samun kuyangai ta hanyar kwarkwara. Haka musulunci ya aji. Amma yanzu da duniya ta juye, sai turawa suka zo suka ce sun hana bauta, sun hana bauta. Ba Allah ne ya hana bauta ba fa, su ne suka hana bauta. Duk duniya suka yaƙi bauta suka hana. Da suke cinikin bayi, da suka gama kwashe bayin kuma suka ce sun hana bautan. To aka zauna a haka har mutane suna ganin ai yanzu ma ai babu bayin. To yanzu ɗin abin zai yi wuya, saboda ya za ka yi ka san wannan bawa ne, ya za ka san wannan baiwa ne? Saboda haka hanyar dai da ake samun baiwa yadda shari'a ya ajiye kenan. Wancan wannan na yanzu cewa wannan baiwa, wannan baiwa, to yana da wuya ka samu, sai dai kamar wasu ƙasashe har yanzu suna nan suna ganin cewa waɗannan asalin su bayan gidan wani ne, waɗannan bayan gidan wani ne. Har yanzu kuma a wasu ƙasashen suna saidawa irin wannan. In ka je ka samu wannan wanda aka tabbatar da bayan ne, ba zalunci ba ne a shari'ar musulunci, ba na bature ba, bai haramta ba.
Akar makalla, wannan yana cewa ya ji wani malami yana cewa istighfari ina wuce kamar yadda adadin da annabi ya yi, sai ya ce yana yi daga 70 ne zuwa 100. In kuma ya wuce haka, to za a samu matsala, mutum ya yi laifi. To shi ne yake so ya gane gaskiyan al'amarin.
Ina annabin ya ce ga adadi? Shi dai annabi ya ce yana istighfari so 70, a wani ruwaya so 100. Da Allah kuma ya zo ya ce fastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, bai ce ga adadi ba, bai ce ga adadi ba. Saboda haka mutum ya ce ga yadda annabi Muhammadu ya yi 70 ko ya yi 100, jahilci ne, jahilci ne. Aikin ibada din yanzu misali an ce annabi kullum sai ya yi sallan tahajjudi raka'a 10 kullum, kar ka tambayi tsawonsu da kyansu. In dai haka ne, me yasa ba ka yi? Me yasa ba ka yi? Shi annabi sallallahu alaihi wasallama in ya ce yana yin abu, yana da kyau ka kwaikwaye shi. Amma kai ba annabi ba ne, shi bai sabo fa. In yayi ma an gafarta mishi, sai yayi 70 ɗin. To balle kenan, to kai da kullun sabon ne sai ka tsaya 70 ɗin, sai ka tsaya a 70 ɗin. Zikirin Allah ma ai ba adadi.
Allazina kullu, duk inda Allah ya ce kasiran ɗin nan ba adadi. Wanda aka jahilci ne a ce mutum kar yayi ya wuce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dama dai ba sa son a yi istighfari ne. Ba inda aka kawo adadi da za a tsaya na istighfari ko na salati ko na zikiri wanda za a yi. Wani lokaci Allah ya ce ambace shi da yawa, wani lokaci ya ce wala yazkuruna Allah illa qalilan. To saboda haka wani ya ce don Annabi ya yi 70 ko 100, to jahili ne, bai san ma abin da ake nufi da addini ba.
Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.